To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Dr. Ibrahim Bello, Sarkin Katsinan Gusau. Kamar yadda aka buƙaci in yi magana akan sha'anin tsaro a jihar Zamfara, ƙila da ma Najeriya baki ɗaya. To, tsaro dai abu ne wanda adda muhimmanci ga kowace al'umma, ya kasance akwai dawwammamen zaman lafiya. To amma saboda wasu dalilai sai ga shi tsaron ya taɓu, wasu abubuwa sun shigo. Ana ta kakkashe mutane dare da rana a gonakinsu, a gidajensu, a kan hanya, a masallatai ma. To, tambayar da za mu yi a nan, me ya kawo haka? To, akwai abin da Bature ke cewa factors. Akwai factors da yawa, akwai dalilai da yawa waɗanda waɗannan abubuwa suna iya faruwa. Na ɗaya, rashin tara gyaranmu da Allah. Ba mu gyara taronmu da Allah ba, mun ta yin abubuwa na saɓon Allah, shi kuma Allah ya jarabce mu da wannan. Na biyu, akwai matsaloli na rashin adalci. Idan ba ka wa mutum adalci ba, Allah na iya kawo wata jarabta tun ma kamin a je lahira. Can da inda aka fito, akwai abin da muke cewa burtali da cattle ranch, wato wurin da dabbobi suke shan ruwa. Idan dabbobi suka hito tun daga Nijar ko wata ƙasa, za su biyo kan wannan turbalin su wuce har inda za su tafi. Ba mai taɓa su, ba su taɓa kowa, ba su cin kayan kowa. Ta amma daga baya sai mutane suka zo suka rinƙa hahhaɗa wa'annan da hanyoyin da wurin shan ruwan. Suna mai da wurin shan ruwa ɗin yana zama fadama a gare su inda suke shuke-shukensu. Sannan idan a Fulanin nan suka biyo suka shiga cikin gonaki, Hausawa na cewa ba a tsaron gawa ba hawaye. Idan dabbobin nan suka shigo cikin gona, tunda ba wata hanya, dole su ci abin da suka gani. To a sanadiyar haka, in aka zo sai a kama dabbobin, sai faɗa ya shiga, amma kwashe dabbobin a tafi da su, in ba a yi hankali ba su kashe ko a kashe su. To a sanadiyar wannan sai kasance abubuwa sun sa matsaloli na ta shigowa. Gwamnati tana iya kayinta, amma a dubi yawan population da Najeriya take da su, ba mu da isassun jami'an tsaron da za a watsa ko'ina. Sannan wata babban matsala da muka gano ita ce shaye-shaye. Mutane suna nan ba ruwansu, tunda ba su suke sha ba, ba 'ya'yansu ba, su ne ta kawo abubuwa na maye suna saiwa mutane. Sannan idan kuka lura, da yawa mutane ba 'ya'yan Fulani kawai ba, ba su da ilimin boko, ba su da na Muhammadiya. Haka suke tafiya. So saboda haka wanda a jahili ɗif komai yana iya yi. Da an yi wa mutum abu sai ya hasala, sai ya ɗauko makami. Can da ba a san haka ba. Muna zaunawa da 'yan uwanmu Fulani, dukanmu daga can cikinsu muka fito. A zauna lokacin sallah, a zo a yi shaɗi, matansu su shiga su sai da nono, a kawo man shanu, kuma wasu ma cikinmu har su aure su. Ta amma sai abu ya zo ya canza. Da an ga Bafulatani cikin kasuwa sai a kashe. Shi kuma da ya ga mutane cikin daji ko wani wuri sai ya kashe. Kowane gwamna ya zo sai ya yi iyakan shi, ya je fadar shugaban ƙasa, ya je wurin IG, ya je wajen wa a samo jami'an tsaro. Nan har mun sa civilian JTF, domin su suka san environment ɗin, suna shiga suna dakatar da waɗannan abubuwa. To abubuwan dai sai sun yi kamar sun kwanta, sai a dawo a ci gaba. Sannan Role ɗin da ya kamata mu play matsayin mu na uwayen jama'a, sarakuna. Constitution ya mai da mu can baya. Ko magana ake yi yanzu, aka zo aka ce mai daraja gwamna, mai daraja mataimakin gwamna, ga su nan dai duka manya-manyan abin nan, duk da kansila sai an faɗe shi sannan a ce uwayen al'umma. Ta kaga damar da za mu iya amfani da ita mu shiga dazuzzukan mu yi maganganu duka, sai sadda aka baka wata dama kake yin wannan.
To, mai martaba, a matsayinka na uban al'umma, akwai malamai irin su Dr. Ahmed Gumi da ya yi magana musamman akan wannan tsaro. Ya kake ganin irin wannan batu da ya yi a Najeriya, kuma me zai kawo mafita ta shi wannan tsaron?
To, ban saurari dukan bayanan da, amma dai lokacin da ya kawo ziyara nan Zamfara, ya zo nan muka zauna da shi kuma muka yi maganganu da shi na cewa yana da kyau domin kawai marubuta irin Maslow, ina tunawa ya magana akan basic human needs. Ɗan adam yana son recognition. Yau in na ganka, ina san sunanka ko ku nawa ne, na kira sunanka na ce a wani sannu. To saboda haka su ma in suka ga an tashi an je an iske su, an ba su shawara, an gaya musu ilimi, ba Muhammadiya ba boko. So saboda haka mafita a nan, na ɗaya dai mu gyara taron mu da Allah. Duk abin da kowa cikin mu yake yi, Allah ya sani, shi ma ya sani. Na biyu, a sa malamai, tunda cikinmu akwai masu jin Filatanci, akwai masu jin Yarabanci, Ibo, waye, duka ana ji. Malaman nan duk su yi bayani na karantarwa da wannan yare. Sannan waɗanda ke ta'addancin ga mafi yawa suna da uwayensu, uwayensu suna daji. Yanzu haka muna da taron da za mu yi nan da su, domin muna ganin in ma baka raga ma kowa ba, ana sa ran za ka raga mahaifanka. To muna gayyato su, muna ba su shawara, bai kamata ɗanka ya yi haka ba, a ce albasa ba ta halin ruwa ba. Sannan yana da kyau gwamnati ta sake duba yiwuwar kowace jiha ya kasance bayan wayannan 'yan sanda da aka ƙirƙiro, to a kawo jami'an tsaro waɗanda muke cewa Civilian JTF, kamar irin yadda aka yi a Maiduguri. Sun san kowane lungu da kowace kwana cikin wuraren nan, dama 'yan ƙasa ne. Idan aka yi amfani da su, sai ya kasance suna shiga wuraren nan, ana ganin su, ana jin tsoro, kuma sannan a ci gaba da zaman sulhu akai-akai. In yau ba a gane ba, gobe a gane. Sannan ya kasance matasa sun samu harkar yi, don wasu abubuwa ana yin su ne ba ainihin Fulani ne ke ba. Za ka iske in an kamo, sai a kamo da Hausawan da wasu ƙabilu. Me ya kawo wannan? Talauci. Talauci yana haifar da kafirci. Mai waƙa yana cewa duk ran da baka da shi, mai baka baya da shi, da kai da ɓarawo shawara ku guda. To za ka ga da yawa wani ya je ya yo digiri, first degree har second degree, HND, diploma, waye, ba aiki. To gaya mun, in ya zo ya zaune ba aiki ba abinci, ya kenan?
Dole shawara ya ta shawarwari.
To sannan kamar yadda muka ji an yi Nijar, ya kamata Najeriya ita ma ta ɗauki wannan. Duk farashin abinci an saukar da shi yadda talakawa da sauran jama'a za su iya affording. To mu ma nan sai a haka nan. Alhamdulillah, mu abinda ma ake cewa, mu muke cewa Zamfara farming is our pride. Muna alfahari da noma. Sai a ƙara taimakawa a manoma su ci gaba da yin noma, kuma a saukar da farashin nan. Kuma mu ji tsoron Allah dukanmu, ba za a ce.
Sunana Alhaji Bello Hashimu Sani, ni ɗan Zamfara ne, ɗan garin Gusau.
To me za ka iya cewa game da matsalolin tsaro musamman a wannan lahiya ta Najeriya?
Na'am, kamar dai yadda mutane kowa ya sani, harkar tsaro a duniya baki ɗaya, ba ma a Najeriya ba ne ba. Don mai bin al'amuran yau da kullum ya san da cewa al'amuran tsaro kowace ƙasa suna fama da matsalolin nasu irin tsaro, musamman nan namu yankin Afirka da kuma Najeriya. Idan ka ɗauko Najeriya, za ka ga kowace jiha akwai nata irin matsaloli na tsaro. A nan jihar Zamfara ma muna da irin waɗannan matsaloli na tsaro. For instance, kamar dai a ce irin garkuwa da mutane, ɓarayin shanu da sauran abubuwa na ta'addanci waɗanda 'yan ta'adda ka yi domin kawo matsala da cikas ga tsaro, musamman a nan jihar Zamfara.
To, me za ka iya cewa game da Dr. Ahmed Gumi da ya sa bakin shi, musamman yadda yake jawo hankulan jama'a kuma ya shiga harkoki na wato sojoji kan faɗakarwa ko kuma kan wasu abubuwa wanda suka shafi tsaro?
Yawwa, idan mutane za su tuna, shi Dr. Ahmad Gumi malami ne na addinin Musulunci a Najeriya, ko kuma in ce a Afirka. Before ya taɓa yin aikin soja. Idan masu wayanda suka san tarihi sun san cewa Dr. Ahmad Gumi soja ne, ya taɓa yin harkar soja, daga baya ya bari ya shiga harkar malanta. To gaskiya yana taimakawa, ko kuma in ce akwai gwamnatoci na wasu jihohi da suka gayyace shi domin ya shigo kan yaya za a yi a kawo matsalar tsaro. Ina iya tuna a jihar Zamfara an taɓa gayyatar shi ya zo ya kawo wani irin shi ma irin ci gaba zai kawo, ko kuma wani irin taimako zai kawo a matsayin shi na malami, babban malami a Najeriya, domin a samu maslahar tsaro. Kaga kamar misali jihar Zamfara sun ɗauki matakai kala-kala, kusan mataki uku. Akwai gwamnatin da ta zo ta ɗauki matakin a yaƙe wa'annan 'yan ta'adda, kuma ba a yi nasara ba. Akwai gwamnatin da ta zo ta ce kuma bari ta ɗauki matsala ta cewa a yi sulhu, daga baya kuma haga an samu matsala. To ina iya tuna wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, shi ma ya ɗauki salo irin na sulhu da 'yan ta'adda, wani irin matsaloli suke da su, domin a tabbatar da cewa an daidaita, an yi sulhu, su daina tayar da abun nan. Da farko gaskiya an ɗan samu sauƙi ƙwarai da gaske, domin shi Dr. Ahmad Gumi ya zo hannun jihar Zamfara, ya shiga daji na Zurmi, ya je ya gana da 'yan ta'addan nan, sun faffaɗi matsalolinsu, kuma ya ce zai ɗauki wayannan matsalolin ya kai mu shugaban ƙasa. To amma daga bayan nan kwana 2 da suka wuce mun ji hukumar tsaro suna cewa ya cire bakin su, shi kuma yana cewa ga abin da 'yan ta'adda suka yi. To ina kira ga ita gwamnati, musamman ta Najeriya, ta dubi wannan lamari, domin duk ba gwamnati ta duniya wadda take so a ce yau matsalar tsaro ta kawo matsala. Matsalar tsaro matsala ce babba. Idan ba a yi ma dan uwanka ba, za ka ga an yi ma wani family yanku ko kuma ma misali dan garinku. To matsala ce wadda ita gwamnati kanta ma ba za ta iya ba da shugabanci ba, ballantana ma a yi mulkin, ko ba haka ba? To ina kira ga gwamnatin Najeriya ta Muhammadu Buhari ta dubi abubuwan da shi Dr. Ahmad Gumi yake faɗa daga ɓangaren sojoji, da su kuma abin da suke faɗa daga ɓangaren shi. Don kamar na ji suna cewa yana musu katsalandan daga harkar tsaro, shi kuma yana yi ne domin a samu maslaha. To yana da kyau a sa idon basira, in ma kwamiti za a kafa, a kafa, a yi bincike a gani, domin zaman lahiyar Najeriya shine zaman lahiyar mu. Rashin zaman lahiyar Najeriya ko matsala ce gare mu ƙwarai da gaske. Ba yadda za a yi ya zamana cewa shugabanci ko an samar da ruwa ko tsaro ko wani abu. To shi yasa nake wannan kira ga shi gwamnatin Muhammadu Buhari da kuma shi ma abin da Matawalle yake yi a jihar Zamfara ya ƙara ingantawa, saboda ana ɗan yin zanga-zanga wasu wurare cewa ba ana samun matsalar kai hare-hare na 'yan bindiga. To yana da kyau su ma a kalle, idan sulhun ba zai yiwu ba, yaƙin su za a yi, sai a yaƙe su. Ita su al'umma, musamman nan Najeriya, musamman nan jihar Zamfara da muke da kusan mutum miliyan 5, a ce wasu mutane kamar guda 100 ko 200 ko 500 su hana mutane zaman lahiya. To yana da kyau in yaƙa su za a yi, wancan abun bai yi ba, sai a yi wannan domin a gudu tare a tsira tare.
Abba Muhammad Gusau, Chairman Zamfara Central Youth Forum a jihar Zamfara.
To Abba, me za ka ce a kan matsalar tsaro musamman a tarayyar Najeriya?
Alhamdulillah, duk da dai ni ba jami'in tsaro bane ba kuma wani consultant bane na tsaro, amma a matsayina na ɗan shekara 43 zuwa 45, abinda za mu ci harkar tsaro a ƙasa baki ɗaya ma, Da jihar mu inda muke ciki, inda muke gani, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, dan harkar tsaro ta taɓarɓare, ta lalace. Abubuwan da muke gani a yanzu ba su da kyawu, ba su ma iya a ce a gai, saboda abubuwa ga sunan sun lalace. Mun zamanto a cikin babban birnin garin Gusau babu tsaro, ƙauyuka babu tsaro. To sai dai mu ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To a matsayinka na shugaba kuma matashi a cikin wannan gari na Gusau, a irin maganganu da shi Dr. Ahmad Gumi ya yi, musamman ta kan faɗakarwa da kuma sa bakin shi da ya yi a kan hafsoshin sojoji, ya kake ganin wannan batu?
To wannan abu, kaga shi malami ne babba ga ƙasa, illa wasu abubuwa ne wanda sun ka shigo ciki irin ma Najeriya, in ba Najeriya wadda take ƙasa ce wadda gata nan, bai kamata a ce a bar wani mutum ba, individual, ya zo ya shiga cikin harkar tsaro a ce yana haɗa al'umma a zauna lafiya. Dan ya kamata inda irin shi yadda Sheikh Gumi ya shigo, a haɗa shi da jami'an tsaro na ƙasa ga baki ɗaya, a tattauna da su yadda aka zo ana haɗa kai 'yan bandit ɗin suna magana za su aje makamansu. Bai dace a ce an bashi shi ɗaya tulo ba ya je ya yi wannan shiri. Gaskiya na gani, ga gani na akwai matsala gaskiya.
To menene shawarar ka a matsayinka na ɗan ƙasa?
To shawara ta, ba abun da zai kawo sauƙin rashin tsaro adalci ga ƙasa. Saboda yanzu ka diba ka ga yadda situation na ƙasa yake. In ka diba shekara 6 da sun kauce, nawa muka sayan buhun shinkafa? To yanzu gashi ya kai wajen 25,000, kuma gashi ba ayyuka, matasa na cikin hitina.
Ana ga rashin tattalin arziki na iya jaza rashin tsaro?
Eh, ƙwarai, rashin tattalin arziki na iya jaza rashin tsaro, saboda yau mutane ne ka tashi ba inda za ka je, wata ƙungiya tana ɗaukar ka, ka zo za mu je mu wani ta'addanci, ga abun da za a baka. Mutanen matasan mu nawa suka kare digiri duk shekara, NCE, diploma, duk ba su da aikin yi, dole su shiga kungiyoyi mara kyawu. A ran Saturday na ga an kama wani yaro a Zaria yana kai burodi, yana samun 70,000 per day. To kaga wannan bai kamata ba a ce matashi yana zuwa yana ba bandit wani taimako.
To me ya shawara ka ga gwamnatin Najeriya?
Shawara ta da gwamnati, ya kamata ta tashi tsaye akan ta dibi yiwuwa yadda za ta inganta rayuwar matasa, don matasa su a ginshiƙin zama a duniya na al'umma. In babu matasa babu ƙasa. Saboda ya kamata a diba duk wannan shirin da suka yi na su manyan ƙasa, su Senate President, su ministoci, suna kwashe dukiyar al'umma, salarin su ya haura da yawa. Kaga matashi yanzu yana sakandare yana ansa 7,000, 6,000, 5. To ya za a yi rayuwa? Dole shiga wata ƙungiya mara kyawu.
To mun gode.
Eh.